Bayan labaran duniya, za a saurari fashin bakin masana tattalin arziki kan yanayin tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayan masarufi da ake fama da shi a Najeriya. Sannan za a ji cewa ɗalibai 'yan ƙasar Nijar masu karatu a ƙasashen yammacin Afirka suna fargaba akan makomar karatunsu sakamakon ficewar ƙasar daga ƙungiyar ECOWAS. Muna kuma da rahoto a game da halin zamar ɗarɗar da ake ciki a Gabar ta Tsakiya. A yau Juma'a muna tafi da shirin Tubalin Tsaro, wanda Hassan Maina Kaina ya shirya kuma zai gabatar akan hasashen da ake wa Najeriya na zama ƙasa mafi, wato masa mafi girma ƙarfin tattalin ƙarfin soji a nahiyar Afirka. Amma fa duk wannan sai bayan mun ji halin da duniyar tamu ta wuni.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sakamakon zaɓen da aka gudanar a jiya Alhamis a Pakistan ya nuna 'yan takarar da ke da alaka da jam'iyyar adawa ta PTI ne ke samun rinjayen kujerun majalisar dokokin ƙasar, a daidai lokacin da ake zargin gwamnati da sojoji ke marawa baya na ƙoƙarin yin magudin zaɓe. A daren yau Juma'a ne dai hukumar zaɓen ƙasar Pakistan ta fitar da sakamakon zaɓen kujeru 217 daga cikin kujeru 266 na majalisar dokokin ƙasar waɗanda aka kaɗa ƙuri'arsu. Sakamako ya nuna cewa gungun 'yan takara masu zaman kansu da ke samun goyon bayan jam'iyyar Pakistan Tehreek el Insaf ta tsohon Prime Minister Imran Khan da ke ɗaure sun samu kujeru 88 fiye da kowace jam'iyya, duk da kuwa da yunkurin da gwamnati ta yi gabanin zaɓen. 'Yan takarar jam'iyyar Muslim League ta Pakistan Nawaz, wato PMLN, ƙarƙashin jagorancin tsohon Prime Minister Nawaz Sharif sun samu kujeru 61. Ana kallon Sharif a matsayin wanda sojoji ke marawa baya. Fitar da sakamakon zaɓen ya ci tura bayan wani dogon jinkiri da ba a saba ganin irinsa ba, da kuma ake zargin ana amfani da sakamakon ne domin nuna goyon baya ga ɓangarorin da sojoji ke marawa baya. A yau Juma'a dubban manoma 'yan ƙasar Poland ne suka gudanar da zanga-zangar shinge wurare 250 tare da toshe hanyoyin shiga ƙasar Ukraine domin nuna adawa da matakan sauyin yanayi na Tarayyar Turai da kuma kwararar kayayyakin noma zuwa cikin ƙasar. Kafofin yada labarai na Poland da bidiyoyin da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna dogayen layukan manyan motocin noma a mashigar kan iyaka da Ukraine da kuma kan manyan titunan biranen ƙasar. Tashar yada labarai ta Polsat ta ƙasar ta rawaito cewa 'yan sanda a Warsaw sun ba da gargaɗin zirga-zirga ga yawancin al'ummar ƙasar, musamman ma a kan iyaka da Ukraine. A Poznan mai tazarar kilomita 300 yamma da Warsaw, manoma sun jera manyan motocin noma kusan 1,000 a gaban ofishin gwamnatin yankin. Ƙungiyar manoma ta Poland ta ce ta ɗauki wannan mataki ne na yau Juma'a da nufin fara yajin aikin gama gari na tsawon wata guda. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Alhamis shugaban Amurka Joe Biden ya yi kakkausar sukar da bai taɓa yin irin ta ba akan matakan yaƙin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ke ɗauka akan yankunan Falasɗinawa, wanda a cewar jami'an kiwon lafiya a Gaza ya kashe Falasɗinawa sama da 27,000. Biden ya amsa tambayar da wani ɗan jarida ya yi masa a fadar White House game da halin da ake ciki a Gaza, yana mai cewa yana matuƙar matsa lamba na ganin an ƙara yawan taimakon jin ƙai da ke shiga cikin yankin. Biden ya ce yana aiki tukuru don ganin an tsagaita buɗe wuta na wucin gadi da kuma ganin an saki mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su da kuma kuɓutar da Falasɗinawa da ke tsare a gidajen yarin Isra'ila. A ranar Larabar da ta gabata Netanyahu ya yi watsi da tayin warware matsalar, yana mai kiran sharuɗan da Hamas ta gabatar a matsayin kamar wani mafarki ne. A yau Juma'a Ukraine ta faɗa cewa sojojinta sun kakkaɓo jiragen Rasha marasa matuƙa guda 10 cikin dare a yankin gabashin Kharkiv. A halin da ake ciki kuma, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ita ma ta harbo jiragen Ukraine marasa matuƙa guda 19 a yankuna huɗu na ƙasar. A jiya Alhamis, bayan kwashe kwanaki ana cece kuce a ƙasar Ukraine, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya kori Janar Valery Zaluzhny, Babban kwamandan sojojin ƙasar wanda ke jagorantar yaƙin da Rasha take yi da Ukraine na tsawon shekaru 2, inda ya maye gurbinsa da Kanar Janar Alexander Syrskyi. Kotun Kolin Amurka ta nuna alamu na shakku kan yunkurin dakatar da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump daga shiga zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2024. Alƙalan kotun masu bambancin aƙidu a sassa daban-daban sun bayyana shakku game da ingancin tanadin dokar da kuma nuna damuwarsu a game da illolin da ke tattare da cire Trump daga zaɓen. Babbar kotun Amurka tana nazari ne akan hukuncin da kotun kolin jihar Colorado ta yanke, wanda ya nuna cewa a ƙarƙashin doka ta 14 ga kundin tsarin mulkin Amurka da aka yi wa kwaskwarima, Trump bai dace ya riƙe mukamin shugaban ƙasa ba, saboda rawar da ya taka wajen ingiza gungun magoya bayansa suka kai hari kan ginin majalisar dokokin ƙasa a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021, wanda a dalilin haka ne kotun ta bayar da umarnin a cire shi daga ƙuri'un zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican a jihar.
A gaida Zara Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu za mu mai da hankali akan rahotanninmu, kuma Najeriya muka nufa, inda tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayan masarufi wanda ba a taɓa fuskantar irinsa ba tsawon wato tsawon shekarun, wato tsawon tarihin ƙasar, ya addabi 'yan Najeriya. Ga dai rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Rukayya Basha ta haɗa mana.
Musabbaban wannan tsadar rayuwa suna da yawa. Na farko, akwai matsalolin ba mu gina tubalin tattalin arzikinmu ba. Mun bar tattalin arzikinmu ya lalace, ba ma iya sarrafa kayan masarufi, ba ma noma cikakken abinci, shinkafa, masara, dawa, alkama da sauransu da ke iya riƙe ƙasar Najeriya, sai mun je mun siyo wasu daga waje. To wannan fita wajen shi yake sa duk lokacin da farashi ya karu ko wata 'yar tangarɗa ta ɗan faru a harkar siya da sayarwar daga waje, shikenan sai ya shigo cikin gida Najeriya ya wargaza mana al'amuranmu gaba ɗaya. Na biyu, masana'antunmu babu ƙarfi, ba ma wato production, ba ma sarrafa kayayyaki a cikin gida Najeriya. Saboda haka darajar naira bai kamata a ce gwamnati ta barta ta samar wa kanta ƙarfi ba. Sannan tsadar man fetur da makamashi a Najeriya kai tsaye ya yi tasiri sosai akan tsadar rayuwar da ke Najeriya. Banda wannan, akwai matsalar gudun hijira da yaƙe-yaƙe da ya lalata harkar noma, ya lalata samar da abinci, ya lalata shigar da kayayyakin gona noma, ya hana yin girbi. Wannan abu ya ɓata tattalin arzikin ƙasa.
To kana ganin buɗe rumbun abinci da shugaba Tinubu ya yi zai sauƙaƙa lamarin?
Buɗe rumbun abinci ya kamata ya sauwaƙe yanayin lamarin tsadar abinci, matuƙar in akwai shi a wadace. Amma tambaya a nan shine, cibiyoyin Strategic Food Reserve Agency na Najeriya ɗin sun sayi kayan abincin da yawa sun ajiye, wanda in aka samu na kasu na wata 5, shekara guda, za a iya rabawa talakan ƙasa ya ciyar da ƙasa?
Matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na tilasta 'yan kasuwa da suka ɓoye kayan abinci su fito da shi su siyar zai iya kawo sauƙin lamura ko kuma ya sa abinci ya yi sauƙi?
Ita gwamnatin da kanta ta tallafa ta rage farashin, ta sayi wani ɓangaren abincin ta rage kuɗin da kanta ta siyar wa talakawa. Amma yau idan aka ce da ƙarfi za a sa 'yan kasuwa su yi, to abin da zai zamanto kawai shine za a koma racketeering ko marketeering abincin ma ta inda ba za a gani ba ma an gani in an siyar da iya wanda yake hannu shikenan abincin ya ƙare, ba za a samu ba kuma nan gaba ma. A maimakon farashi ya a siyan tiya ko ₦2,000, sai an koma ana sayan tiya ₦5,000 ba a same ta ba ma shinkafar.
To a ƙarshe, wace hanya ce mafita?
Mafita ta farko, dukanmu mu zamanto mutane masu hankali, masu tsoron Allah, masu kishin ƙasa, masu tausayin juna, masu sanin ya kamata, masu sanin haƙƙi da mutuncin ɗan adam. To tsadar da muke kawowa da kanmu da mun rage wannan, domin mu da kanmu muna ma kanmu rauni. Ta wajen mu saye abincin mu ɓoye, ta wajen mu saye dala mu ɓoye, ta wajen mu in mun samu mun azurta, in kowa ya ga dama ya mutu. To wannan ɗabi'ar inda mun daina ta, wallahi da mun samu sauƙin rayuwa.
Yanzu dai hankulan 'yan ƙasar ya karkata ne ga gwamnatin tarayya domin ganin yadda sabbin matakan da ta ɗauka zai kawo sauƙin lamura. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a a Najeriya.
A gare da Rukayya. Daga Najeriya kuma za mu leƙa makwabciyarta Nijar, inda ɗalibai 'yan asalin jamhuriyar Nijar masu karatu a ƙasashen Afirka mambobin ƙungiyar ECOWAS suka fara bayyana fargaba a game da makomar karatunsu bayan ficewar ƙasarsu daga ƙungiyar ta raya ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS. Daga jihar Diffa, wakilin Muryar Amurka Haru Sula Rashidu ya haɗa mana wannan rahoto.
Ɗaliban jamhuriyar Nijar da ke karatu a ƙasashen mambobin ECOWAS sun bayyana cewa a halin yanzu suna cikin tsaka mai wuya game da makomar karatunsu a cikin waɗannan ƙasashe na ECOWAS tun bayan sanarwar da jamhuriyar Nijar ta fitar tare da ƙasar Mali da Burkina Faso na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Faisal Tahir Musa shine shugaban ƙungiyar ɗaliban Nijar da ke karatu a ƙasar Senegal. Ya ce kawo yanzu komi na tafiya salim alim tsakaninsu da 'yan ƙasar na Senegal. Sai dai ɗaliban na Nijar na cikin damuwa sosai, yana mai cewa.
Nous sommes à presque 1000 étudiants nigériens au Sénégal.
Ya ce akalla mun kai jimillar kusan ɗalibai 1,000 da ke karatu a nan cikin jami'o'in ƙasar Senegal tsawon shekaru da dama. Amma sai dai daga baya mun samu labarin shugabannin ƙasar mu Nijar da sauran haɗin gwiwar ƙasashen Burkina Faso da Mali sun fita daga cikin ƙungiyar yawo sanadiyar takunkumin da ta kakaba waɗannan ƙasashe.
Nous pouvons dire que pour le moment, nous ne le ressentons pas encore.
Kawo yanzu mu dai da ke karatu a nan Senegal ba mu da wata damuwa da mutanen ƙasar, sai dai akwai wani ƙalubalen da ke ci mana tuwa ƙwarya, shine mun samu tsaiko na rashin biyan alawus alawus ɗinmu gami da kuɗin biyan makaranta sakamakon halin da ƙasar mu ke ciki na takunkumin ECOWAS.
Nous allons demander à nos dirigeants de mettre.
Muna kira ga hukumomin ƙasar mu ta Nijar, ya kamata a ce sun san halin da muke ciki dan ganin sun biya mana bukatunmu ta hanyar aiko mana kuɗin biyan karatunmu da ma alawus alawus ɗinmu.
Il y a d'autres personnes qui ne vivent que des bourses.
Ai kun san da cewa babu wani ɗalibin da zai iya tafiyar da rayuwarsa ba tare da wannan alawus ɗin ba. A nasu ɓangare, Kabir Yusufu, ɗan asalin Nijar da ke karatu a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi a tarayyar Najeriya, ya kira ga ɓangarorin biyu, wato ECOWAS da IS, na ganin sun yi nazari don nisantar tsatsauran matakan da za su iya kawo tarnaki wajen harkokin tafiyar da ilimi wanda daman ke fuskantar tarin matsaloli, musamman ma a lokacin da suke yunkurin shigowa tarayyar Najeriya don yin karatu tun bayan takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakabawa jamhuriyar Nijar biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Julin shekarar bara.
Kira da ni nake yi wa shugabanni, musamman na Najeriya da suke ɗaukar abun da tsauri, ya kamata su hankalta da wannan, kar su bari wai wani abu na ECOWAS ya shafi harkar karatun ɗalibai ko na Nijar ko na Najeriya tsakanin ƙasashen nan guda biyu.
Daga bisani Umar Muhammadu da ke zama shugaban ƙungiyar ɗaliban jamhuriyar Nijar da ke karatu a ƙasar Benin ya bayyana cewa tuni karatunsu ya shiga cikin wani hali na tsaka mai wuya sanadiyar takunkumin da aka kakaba a ƙasar su, yana mai cewa.
Lalle wannan matsaloli da muke fuskanta na wajejen wannan gurɓatattun decision da sai yawo ta ɗauka suna da yawa, musamman ma ta fannin karatu. Gaskiya gaskiya a wajen ɓangaren zama da zamantakewa babu wani matsala a ƙasar Benin. Idan muna kira ga wannan shugabanni su duba su gani yadda ya kamata. Ta daga wannan sai da yawokin yana da matsaloli ta ɓangaren karatu. Banda wannan ma, yanzu musamman na kai da kawowa na zuwa a ƙasar Nijar ka komo ka tai ka dawo a ƙasar Benin ya zama wani matsala, ga harkan passport, ga wajen harkan boda da aka rufe.
To sai dai ɗaliban na jamhuriyar Nijar da ke karatu a mambobin ƙasashen na ECOWAS sun bayyana cewa hanyar tattaunawa ce kawai za ta iya gano bakin zaren warware matsalar game da saɓanin da ke faruwa tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da IS. Harusula Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haru Rashidu. Daga Nijar kuma za mu leƙa Gabar ta Tsakiya, inda aka ci gaba da zaman ɗarɗar a gaba a wannan yankin a jiya Alhamis, wuni ɗaya bayan da wani harin jirgi mara matuki da Amurka ta kai Baghdad ya kashe wani kwamandan wata ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran. Ga Muhammad Hafiz Baballe da fassarar rahoton babban wakiliyar Muryar Amurka a Pentagon, Carla Babb.
Masu zaman makoki na cewa Allah mai girma yayin jana'izar kwamandan ƙungiyar Hezbollah ta Kata'ib, Wissam Muhammad Sabir Al-Sa'adi, wanda a kashe da daren ranar Laraba wani harin jirgi mara matuki da Amurka ta kai a wani titi mai cunkoson jama'a a Bagadaza. Tun a tsakiyar watan Oktoba bara, ƙungiyar Kata'ib Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ke taka muhimmiyar rawa a hare mayaka da ke kaiwa kan dakarun Amurka a Iraƙi, Siriya da Jordan, waɗanda suka raunata sama da mutane fararen hula 100 da kashe sojojin Amurka uku. General Dan Hokanson, wanda shine kwamandan dakarun tsaron ƙasa na Amurka.
If you attack, if you hurt our people, we know who you are and we will find you.
Ya ce idan kuka kawo mana hari kuka cutar da mutanenmu, mun san ku, kuma za mu neme ku, kuma za ku ɗanɗana kuɗar ku fiye da yadda kuka yi mana ɓarna.
And there will be a bill to pay much greater than anything you inflict on us.
Bayan kwanaki 3 ba tare da kai hari kan sansanonin Amurka ba, magoya bayan mayaƙan sun sha alwashin ɗaukar fansa kan kisan Al-Sa'adi. Sheikh Faisal Al-Sa'idi jagoran addini ne a Iraki.
فهذا الاعتداء الآثم سوف يواجه من قبل القواعد الشعبية.
Ya ce wannan mummunan hari zai fuskanci martani daga ƙungiyoyin jama'a da kuma martani daga 'yan gwagwarmayar musulunci. Babu wata tattaunawa da Amurkawa kuma babu mafita sai dai ta hanyar kai hari kan sansanonin waɗannan mutanen 'yan mamaya.
ولا يوجد أي حل مع الحلول إلا.
Fadar White House ta ce tana mutunta ɗuwaicin ƙasar Iraki gaba ɗaya kuma tana ci gaba da kulla kyakkyawar alaƙa da gwamnatin Iraki. John Kirby, kakakin hukumar tsaron ƙasa ta Amurka.
But look, if there were no attacks on our troops,
Ya ce idan da ba a kai hari kan dakarunmu ba waɗanda suke can bisa gayyatar gwamnatin Iraki, da ba a buƙatar kai hare-hare na ramuwar gayya.
who are there at the invitation of the Iraqi government, there would be no need for retaliatory strikes.
Amurka dai ta zargi Iran da goyon bayan ƙungiyoyin mayaka, sai dai ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce babu wani ɗan ƙasar Iran da aka kashe a hararen da Amurka ta kai na baya-bayan nan.
Hafiz Baballe kenan ya karanto fassarar rahoton Carla Babb. To kada a sha'afa, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro wanda ni Hassan Maina Kaina zan gabatar. Wanda a yau za mu duba irin tagomashin da rundunar sojojin saman Najeriya ke samu na ƙarin jiragen yaƙi na zamani 'yan yayi da sauran kayakin aiki. Da hakan ka iya sa ta zama rundunar sojojin sama mafi ƙarfi a baki ɗayan nahiyar Afirka kafin ƙarshen wannan shekara.
Abin da ya sa aka ce ana faɗi cewa a international community cewa kamun ƙarshen shekarar nan Nigerian Air Force za ta zama the most powerful Air Force a Africa, abin da ake faɗa kenan.
Jirgi ne da Turkey suka yi shi, amma daga farko sun haɗin kai ne tsakanin Turkey da Italiya. Italiya suna da wani jirgi da ake kira Agusta. To shine su kuma Turkey suka ce suna so su yi wani wanda ya ɗan fi Agusta ɗin, amma su haɗa kai da wannan abu na ɗin. So in ka duba duka duka shekarun shi yanzu wurin guda shekara 9 kenan ana amfani da shi, kuma a yanzu kafin Najeriya ta saya, ƙasashe biyu ne kaɗai suke amfani da jirgin. Suke jirgin da Philippines.
Saboda abin da ya sa shi wannan yaƙi da ake ta sama shine kaɗai hanya da nike gani za a iya samun galaba da nasara akan 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram musamman, da su 'yan wato bandits.
To madalla. A wannan mako mai karewa ne rundunar mayaƙan saman Najeriya ta amshi karin wasu jiragen yaƙi masu saukar ungulu samfurin T-129 attack helicopter waɗanda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da su a birnin Makurdi. Inda kuma ya sha alwashin yin duk wani abu mai yiwuwa domin aiki tukuru wurin magance matsalan tsaro. Shugaban Najeriya, wanda mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ya wakilce shi yayin kaddamar da waɗannan jiragen yaƙi, ya ce samar da waɗannan jirage a halin yanzu na nuna zakuwar gwamnatinsa na ƙara tunkarar ƙalubalen tsaro gadan-gadan. Sanata Bola Ahmed Tinubu ya ce ya yi imanin waɗannan jiragen yaƙi za su taka rawa sosai wurin fuskantar sha'anin yaƙi da ta'addanci gadan-gadan a ciki da wajen Najeriya. A tattaunawar da ne da shi, kakakin hedikwatar rundunar sojojin saman Najeriya, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, ya shaida min cewar yanzu kam batun jiragen yaƙi abin tubarkalla.
Tun kamun wannan gwamnatin ma ta hau, Allah ya sa ana ta sayo mana sababbin jirage. In ka tuna, shekara 3 ne ko 4 da ya wuce aka siyo mana Super Tucano. To da wannan gwamnatin ma ta shigo, daga June shekarar da ya wuce zuwa yau mun karɓi sabon jirage guda biyar. Kuma muna jiran over 45 ko? Aha, muna jiran 45 da za mu karɓa daga yanzu zuwa Disamba na wannan shekarar. Akwai guda 12, helicopter guda 12 da za mu karɓa daga US, ana kiranta AH-1 Zulu attack helicopter ne. Sauran guda huɗu daga Turkey.
The TK-129 attack helicopter guda biyu sun iso, sauran guda huɗu. Akwai fighter aircraft guda 24 za mu karɓi daga Italy. So akwai su daban-daban nan da can. So an yadda kamun.